Suka tashi tare da shi, suka yi da'awa tare da shi. Bayan wannan, an nemi yi magana game da muhimmancin dagewa akan sunna da kuma wato dagewa akan manufa. Wadda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara ga abin ga ɓangare na farko, wanda yake wato darussa waɗanda za mu iya koya daga rayuwar su Shehu Usman Dan Fodiyo. Lallai hakika, na farko dai mun san Shehu Usman bin Fodiyo. Nan duk wanda ya magana sai ya magana Shehu Usman bin Fodiyo. An yi ta magana ta yi, amma dai babu laifi zaman waga makala za ta yi magana game da shi, don an ba da wani abu game da shi, babu laifi. An yi Shehu na Usman shekara ta 1168 da hijira, wanda ya daidai da shekara ta 1754, wato Christian era. Sa'an nan Shehu Usman ya fara wa'azi shina da shekara 20, wato shekara ta 1188. Shekara ta 1188. Sa'an nan Shehu Usmanu ya tashi a gidan ilimi, mahaifiyarsa malama ce, baban shi malami ne. Ya fara karatu tun daga gida har dai irin rayuwar da ya yi ta ilimi. A hakikanin gaskiya, in an kai magana game da darussan da za a koyewa ko za mu iya abin da duk gaba ɗaya makon ga na Nakonyo, ana iya canye shi ba a gama bayanin darussan da za a iya koya ba daga rayuwar su Shehu Usmanu Dan Fodiyo, saboda abubuwa na masu yawa. Amma daga ciki wato shine muhimmancin ikhlasi, al-ikhlas, a yi abu don Allah. Duk abin da ba a yi don Allah ba, nan da nan zai rushewa. Amma saboda su Shehu Usmanu sun yi abinsu don Allah, sun gina abinsu don Allah, shi yasa har ya kawo yanzu. Duk da sisar da ta biyo ta Turawa, Turawan mulkin mallaka, an yi ɗaukar littafan su Shehu waɗanda ba a samu su sai an zo Ingila. Allah shi gafarta ma marigayi Profesa A. Egon. Na zo wuri ne wata rana, yake bani labari, ya ce akwai wani littafi na Shehu Usmanu wanda a Faransa ya samo shi. Da ya je Faransa can ya yi photostat labarari, an gaba shi dama ya zo da shi. To tare da duk wannan abubuwan da suka faru, alhamdulillah, saboda suna da kyakkyawan niyya, abin ya zo har yanzu yana nan gare mu. Har yanzu ana samun wanda aka photocopy da sauransu. Kaga ihlasi shi ya tabbatar da wannan. To ihlasin nan in an kai shi, akwai fa'idodi da yawa ƙarƙashinsa. Na farko, ibadar da mutum zai yi za ta zama ingantatta. Allah maɗan sarki ya ce, "Man kana yarju liqa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada." Duk wanda ke son wato haɗuwa da ubangijinsa, shine wato ya yi aiki, aiki na ƙwarai, kada ya haɗa kowa wato tare, kada ya haɗa komi da kowa tare da Ubangiji. In mutum na da ikhlasi, bayan wato karɓar ibada da ya ta ingantatta, zai samu wato nasara. Allah maɗan sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna ma yansuru hadhihi al-umma bi da'ifiha bi da inna ma yansuru Allah hadhihi al-umma bi da'ifiha bi da'awatihim wa ikhlasin." Wato Allah maɗan sarki yana taimakon wannan al'umma da mai rauninta saboda da'awarsu da kuma ikhlasinsu. Kaga wannan ya nuna amfanin ikhlasi. Sa'an nan kuma za a samu farantatta aƙida, za a samu aƙida mai kyau in yanzu akwai ikhlasi. Bayan wannan za a samu zaɓin Ubangiji. Shehu Usmanu saboda ikhlasi ne Allah ya zaɓe shi, ya sanya shi mujaddadi. An ka sanya shi mujaddadi na 12. An yi mujaddadai da yawa. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Abi Dawud ya rawaito ya faɗi cewa, wato hadisin da cikin Abi Dawuda wanda Abi Hurairah ya rawaito, cewa wato ƙarshen kowace shekara 100 ta ƙarni ana samun mujaddadi. Wasu malamai sun yi saɓani, sun ce ƙarshen shekara 100 ko kuma farkon shekara 100, amma dai an rage har da cewa ƙarshen shekara 100 ake samun mujaddadi. Shehu Usmanu shine mujaddadi na 12. An ambaci mujaddadai da yawa, kuma a Shehu Usmanu shine mujaddadi na 12. Da'awar Shehu Usmanu bai yi da'awa ya ce imam ta Mahadiya ba, Ko sun zo ce su an Mahadi sun yi da sauransu. Shehu Usmanu ya ma nuna cewa Mahadi na nan ta, har bayani ya yi game da zuwan Mahadi. Saboda haka Shehu Usman na daga cikin mujaddadi. Wannan ihlasin da ya sa Allah ya zaɓe shi ya sanya cikin mujaddadai waɗanda suka jaddada addini, kuma da'awarsu tana tasiri har zuwa yanzu. Bayan wannan akwai son talikai, za a ga talikai suna son wanda adda ihlasi. In mutum ya ji tsoron Allah, ya yi abu don Allah, sai Allah ya sanya so nai ga mala'iku da talikai. Allah ya ce mala'iku yana so nai, kuma ya ce wato bayi su so shi. Shehu Usman lokacin da ya zo wajen sarkin Gobir Bawa Jan Gwarzo, lokacin da ya kira su lokacin layya, an tara wajen mallami 1000, amma da Shehu Usman ya haura kumi ne ya zo ya tasan nan, to duk mutane hankalin sai koma ga Shehu Usman Dan Fodiyo. Kaga wannan duk yana nuni ga wato Allah ya sa a so shi. Sannan as-sabatu ala din, duk waɗannan duk samarat na ikhlas, za a samu wato tabbata bisa ga addini. Cikin abubuwan da wato za mu iya koyo daga rayuwar Shehu Usmanu shine ad-da'watu bil hikmati wal mau'izati al hasana, wato da'awa da hikima da kuma wato wa'azi mai kyau. In ka zo ka ɓaci mutum, ka ce mai mahaukaci, bai sauraron ka. Ka to ka ce mai shugaba azzalumi, bai sauraron ka. Amma in ka bi mutane a hankali, kaga sai su saurare ka. Ka bi hikima, kamar abin da Mallam Murtala ya kawo yanzu wanda ya ƙare karatu, abin da ya faru tsakanin Gwani na Borno da Shehu Usman, da labarai sun ka zo gare shi na cewa Shehu Usmanu na haɗa maza da mata. Bai tsaya ya yi bincike ba, ya bincika ba, kawai sai ya rubuta baitutuka: alaika minna tahiyatun mubarakatun shamamna miskan wasu kaman yulaquna ila akhira. Yana magana cewa Shehu Usmanu yana haɗa mata da maza cikin wa'azi. Makin Shehu Usmanu shi ba shi amsa, sai ya ce: anta ya Abdullahi aula bi ijabati yana biya ce. Sai ya saya ba shi amsa: ya ayyu hadha allazi qad ja'a yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna ila akhir ma qala. Cikin waɗannan baitutuka ya ce yake cewa mu ba mu haɗa maza da mata, da labari ya zo ma kayi mana uzuri, kace ba haka nan na ba. Ya ce to tahi mun jiya muna haɗa maza da mata. Shin da aibin haɗa maza da mata da aibin a bar su cikin jahilci, wai sauƙi? Ko da an ce wai haka nan na, la shakka barin su haɗe da mata ihtilati ya yi sauƙi daga shirka. In yanzu ka zo misali da Shehu Usman ya zo ƙasa Hausa, da ya ce shikenan mata ku koma can, maza ku koma nan, ana saurare ne? Ba a saurare ne. Sai ce a haka ɗai ya tashi raba mu da matanmu da mazanmu haka ɗai. Amma sai ya sa hikima, ana nan dai ana ta yi, ana ta yi, sai ce to amma dai maza ga musulunci can ya kamata su koma, mata nan ya kamata su koma. To kaga ana son almau'iza, wato addawa bil hikmati wal mau'iza al hasana. Kaga wannan yana daga cikin abin da za mu koya daga rayuwar su Shehu Usman, na cewa suna lallabawa duk da zuwa wajen sarakuna da masu mulki. Akwai sadda instances ka kama wanda dole sai an yi mu'amala da su. Lokacin da Shehu Usman ya ga al'amari ne ya bunƙasa, ya ga dole lalle sai ya zo inda sarkin Gobir ba, ya je gun shi, bai ce a'a ai ni babu rana da sarki ba, babu rana da gwamna. In ya zan kazan kana da mutane kuma ana iya stopping naka, to dole ka yi siyasa, dole na ka yi siyasa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ka tashe shi cikin kabila mai ƙarfi ta Larabawa, ta wadda ba a taka mai birki, ko an so a taka mai birki, dan gidan girma na, duk wanda haka son ka mishi baka iya mishi. Saboda ga Shehu Usmanu yana da'awa da hikima da mau'iza alhasana. Cikin hikimomi ne kun ga ya haɗu da Bawa Jan Gwarzo, ya kira shi zuwa ga musulunci, ya gwada mai abubuwan da yake ciki, ya kira shi zuwa ga addini da kira musulmi na, amma ya faɗa mai abubuwan da suke waɗanda ba daidai ba. Bayan wannan Shehu Usman ya zaɓi maslaha ta addini akan maslaha kansa. Idan muka bi tarihi, lokacin da aka je wajen Bawa Jan Gwarzo, Bawa Jan Gwarzo ya ruɗi Shehu Usman da cewa zai ba shi nauyin zinari 500, amma Shehu Usman ya bar su, ya ce ba zinari ya kaso ba, a'a yana da abubuwan da yake buƙata. Daga cikinsu ya ce a bar shi ya kira ga Allah a cikin dukkan faɗin ƙasar Gobir, Kada a hana wa kowa karɓar kiransa, a girmama masu sanya hulluna da naɗa rawunna, a saki fursunonin da a kurkuku, sannan kuma kada a karɓi haraji ga mutane. Kaga waɗannan abubuwa maslahohin shehuna waɗanda ya aza akan mi, akan maslahohin addini, ya aza su, ya zaɓe su akan maslahati. Amma munan yanzu wani ya zo ya ta barazana, da ka zo baka sake gani, da an gana da shi baka sake gani, wanda baka san wani an kai ba. Wanda aka da ka ɗauka abin da baka iya ba, ƙara ka lallaɓa, ka yi abin da za ka yi don Allah a huta. Masu mulki a bi su a hankali, ba a tahiya babu masu mulki, amma a san wanda ake musu na mutunci. Su kansu in ka girmama kanka za su girmama ka. Amma ba ka cewa wai a'a ni babu ruwana da sarki, babu ruwana da gwamna, bai yi. Ko wani mai kuɗin unguwarku ba ka cewa babu ruwanka da shi, ko wani babban almajiri ko kuma wani abin. Wanda haka abubuwa ana lallaɓawa, ana sa hikima gare su. Abubuwan da za mu koya cikin rayuwar Shehu suna da yawa waɗanda
In ka ce babu ruwanka da sarki ko gwamna ko ta suke a ciki.
Ka gani, a gyara kanka. Saboda haka dole sai an sa hikima ga abubuwa, sa'annan kuma a kyautata niyya. In mutum ya kyautata niyya, abi ne zai tabbata. Amma duk abin da babu niyya mai kyau, wallahi bai tabbata. Har yanzu littafan Shehu wani bai san su ba. Har yanzu akwai waɗanda ba san su ba. Har yanzu akwai waɗanda sai dai ka abin nan su. Da za ka samu a ce mutum ya san kowane, tunda wasu ba su, wasu an bashe su. To kaga wannan ihlasi shi ya kawo wannan. Inda babu ihlasi da yanzu duk ba ka jin ƙurarsu. Amma har yanzu shi Shehu Usmanu suna nan, kuma abubuwan suna nan, kuma kullum sabbi zuwa goma, kullum sabbi zuwa goma. Duk sadda an ka ɗauka Ƙur'ani an karanta, ko an ka ɗauka abin sai ka ga to kamar yau na ka fara jin Ƙur'ani. To haka littafin Shehu in an ka to ko an ka ambata ma Shehu sai ya kamar wani sabon abu ne. Saboda me? Saboda akwai ihlasi. Wannan abin da ya shafi ɓangaren darussa waɗanda za mu koyo ga rayuwar Shehu bisa ga takaitawa. Abu na biyu shine sunna da muhimmancin dagewa ga biyar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, mi as sunna? Sunna ita ce abin da aka jingina zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zance ko aiki ko kuma tabbatar suwa. Ya ga an yi abu ya tabbatar suwa, ya gani ya yi shi bai ce komai ba, ko kuma ya tambaya wani don me ka yi kaza, ya ce kaza. Kamar Qais ibn Sabit ya ga ya raka'a biyu bayan raka'a bayan sallar subahi, ya ce ma hatani raka'atani ya Qaisu, ya ce waɗanda raka'o'i na mina ya Qaisu, ya ce raka'o'i biyu na na raka'atul fajr waɗanda ban samu yi ba suna ne. Ya tabbatar da shi akan wannan, kamar yadda ya tabbatar da Khalid game da cin damo, ya ci damo bai hana shi ba. Sunna kauliya tana nan da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna nan da yawa. Sunna fi'liya suna nan da yawa. Sallu kama ra'aytumuni usalli, fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza, ga yanan abubuwa da yawa. Saboda haka sunna taqririyya mun ba da bayanin ta. Akwai abin da ake sawa cikin sunna, sifatu al-khuluqiyya wal khalqiyya, sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na talitta tai da na halaye ne. Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta ce khuluquhu al-Qur'an, halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su su ne Qur'ani. Saboda haka sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dole na a kula da ita. Sunna ba ta rabuwa daga Qur'ani. Wanda duk ya ce ya yarda da Qur'ani bai yarda da sunna ba, ƙarya shi ke. A cikin wannan akwai raddi ga 'yan Kala Kato can ga bakin su, dan mu ba mu ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙato, amma can ga bakin su. Sannan wannan abin yana da haɗari ƙwarai da gaske. Nan cikin garin Sokoto na san wanda ka yawo cikin kasuwa yana sayar da nama ga kwano haka, irin wanga nama wanda aka samu kwai. Sannan mutanenmu ba su da hankali, sai a zo a ɗora taɓa shi. In ka taɓa shi ya zunubi, ke da zunubi. Sai a mai magana Sahihul Bukhari, sai ce ya raba shi da jarida, ya raba Sahihul Bukhari da jarida. Bai yi wa duk wanda ya ce Ƙur'ani ɗaya zai ɗauka bai ɗauka sunna, to ƙarya ta shi. Wanda sunna share halin Ƙur'ani, abubuwa da yawa na Ƙur'ani sunna ta bayyana da su. Sallah, in ka komo sallah, duk gaba ɗaya sallah an yi magana wa aqimus salata, da aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr da sauran. Amma a to a ce ma sallah azhar raka'a huɗu ta, raka'a biyu ta sallar sai sunna ta tabbatar da wannan. Saboda ka sunna ba ta rabuwa daga Qur'ani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Allamahu shadidul quwa. Wanda haka manzo Allah duk abin da ya sunna Qur'ani ne. Saboda haka duk abin da bai kuri, bai magana bisa ga son rai, bai magana bisa ga son rai, wahayi na. Saboda haka da sunna da Qur'ani tare suke. Saboda haka dole na mu jajirce wajen koyon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka dace da sunna. Sallu kamar ra'aytum mun usalli, khuzu anni manasikakum. Hadisai da yawa manzo Allah sai ya ce ku yi sallah da ga ina sallah, ku karɓi hajjin ku gare ni, abubuwa da yawa. Wanda ka duk abin da haka in baka yi daidai da sunna ba, aikin banza. Shi yasa wani malami Sheikh Salih bin Usaimin ya ce isabatu sunna aula min kasratul amal. Dacewa da sunna ya yi yawan aiki. Raka'a ta alfajr raka'a biyu na ka to ka ce wai kai ƙarya ka ji, bari kai raka'a takwas, baka da lada, baka raka'a ta alfajr ba. Raka'a ta alfajr raka'a biyu na duk ka to ka ƙara son kai uku ko huɗu, to ka saba musunna. An ce ka yi wuturi guda raka'a 11 da wuturi, ko kuma masana masana ka yi wuturi guda, ka ce a kayi wani wuturi, sai kayi wani wuturi, kayi guda ka sallame, kayi guda ka saba musunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ka dole na a bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk bai bin sunna to bai bin Qur'ani. Sa'annan Shehu Usman ɗin ga da muka magana, su abbin sunna. Duk wanda zai ce wai Shehu Usman ba Ahlus sunna ba, to shi abba Ahlus sunna, shi abba ya san Shehu Usman. Shehu Usman rubuce rubuce ne da kadi ba su za su gwada ma Ahlus sunna ba. Kaga yayi bayani bayanin bid'a shaydaniya, bayan yayi bayanin bid'o'in kuma ya dawo ya Ihya Sunna. In ka dibi Ihya Sunna is foundation na bayanin bid'a shaydaniya, ƙara shi na an kai, an ka ƙara bayani, an kai elaboration. To amma tare da haka nan ya samu wancan Ihya Sunna wa Ikhmadu al bid'a, rayar da sunna da turmuzar da hancin bid'a. To wanda ya waɗanga littafai ga sunan da yawa waɗanda ya yi, kaka cewa wai ba Ahlus sunna na ba. Sannan Shehu Usman ya bayyana cikin Najmul Ikhwani, bayan ya ambaci yanayi na rubutun ɗanai Muhammadu Bello cewa yana rakkazawa ga siyasa da sauransu. Ƙane ne Abdullahi yana rubutu ga abu kaza, shi kuma ya ce rubutu ne ya game nasu, duk ya shahi abin da Abdullahi ka yi da abin da Muhammadu Bello ka yi. Amma sai ya ce mi, ya ce wata walifuna kullaha tafsilun lima ujmila fil kitabi was sunnati. Ya ce littafanmu dukkan su bayani ne game da abin da an ka dunkule cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe in kana karatun littafan Shehu, wato sunna ce da Qur'ani kake karatu. Kaga Shehu Usman babban Ahlus sunna. Saboda haka in dai mun ka ce muna bin Shehu Usmanu, dole mu bi sunna. In mun ka ce muna bin sunna, dole mu bi Shehu Usman. Ba su rabuwa, ba ka raba sunna daga Shehu Usman, ba ka raba Shehu Usman daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da ke nuni ga bin sunna ta Shehu Usman, ya ambata a cikin littafin shi wanda ya ambata Kitabul Jawabi ala Sunan Man Khurujin Nisa'i, ya ce wa kullu alimin lan yamna amra'atahu min al-khuruj la yu'jibuka kasratu ilmi. Yace duk mallamin da bai hana ma mata ta hita ba, nan wurin ga ana magana tabarrujul jahiliya, ita irin ta jahilci wadda bata dace ba. Yace to duk mallamin da ya haka, ya ce to ilmi ne kashi baka shawa, yawan ilimi ne ko ibada ta. Yace walau kana yadiru ila sama'i kadai, kai koda yana hira zuwa sama kamar tsuntsu, in lan yattabi sunnata, in bai bi sunna ba, wala yajtanibul bid'ata, baya nisanta bid'a, ya ce fa huwa shaytanun, shaytan nan. To Shehu Usman, waɗannan maganganu na Shehu Usman kaga waɗannan suna nuni ga kahi da tsananin kula da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk bai bi ta ba ya tabe. Sannan Qur'ani bai tabbata, bai yi sai da sunna. Abubuwa da yawa ko ayoyi akwai tafsirin Qur'ani bis sunna, wanda sunna ita ke fassara su. Abubuwa da yawa in ka koma wajen abin da ya shahi gado, Allah maɗan sarki ya ce yusikum Allahu fi auladikum lizakari mislu hazzil unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma taraka. Da an ka ce fawqa sanatayn, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce mace biyu da guda don rabin dukiya gare su. Saboda Allah maɗan sarki ya ce fawqa sanatayn, fawqa sanatayn. Sai an ka zo da ‘ya'yan Sa'adu bin Rabi sun ka rasu, da ya rasu ya bar ‘ya'ya ne, manzo Allah sallallahu alaihi hukunci ya ce a ba su sulusan. To wannan hadisi shi ya fassara wannan aya.
Cewa kenan sulusani mata biyu, sulusani gare su ɗaya mata biyu. Aga Abdullahi bin Abbas za ta yi akan wannan, kuma tare da cewa tarjumanin Qur'an, kuma wannan ijtihadi ne na, amma jamhur Qur'ani, wato hadisi shi ke taimakawa wajen fasara Qur'ani. Aga in kace ba kula da hadisi, to kenan abubuwa ko na fasara za su kuce. Abu na ƙarshe shine hadafi. Hadafi wato shine wato mutum ya ci nasara wajen tahiya ta da motsi ne. Wato in kana son ka ci nasara, dole kana da hadafi. Shi ake kira M da turanci. M wato makasudi, manuha. Yanzu ga NACOMYO ɗin, inda ba ta da manuha mai kyau da ba ta kawo yanzu. Saboda ni na san NACOMYO ta yana ɗan yaro. Yanzu da na ga Mallam Nura Attajiri, na ce, "Mallam Nura, har yanzu kana NACOMYO?" Ya ce to yana tuwa sauraron wa'azi, amma ya bar ma yara. To da a ce babu niyya mai kyau, da ba ta kawo yanzu. Wanda ka duk abin da an ka aza ga niyya mai kyau, yazzan akwai abin da ake hange. Yanzu inda don a samu kuɗi ake yinta, da ta mutu. Inda don kuɗi, ba don kuɗi ake yinta ba. Su dai suna son dai a taru a ɗan enlighten ɗin samari, a yi jazbin ukul nasu da sauransu. Kuma wannan abin kaga yana tasiri har yanzu. Saboda haka hadafi in an ka sa shi, miƙewa ake kuma a bi shi sau da ƙafa. Wani mawaƙi yana cewa, "Bada almasiru ila alhadaf, wal hurru in bada almasiru fa lam yakilla wa lam yakhaf." Yace wato tahiya zuwa ga manuha, an fara tahiya, ta fara nisa, ta fara nisa. Yace kuma duk wanda adda in tahiya ta yi ta fara, to bai kasala kuma bai jin tsoro. To duk abin da kake don Allah bai kamata ka ji tsoro ba, ka aza abu, ka sa manuha mai kyau. Shi yasa tun farko aka ce aza asasi mai kyau. In ka sa asasi wanda bai da kyau, za ka yi rukushi kuma ba ka cin nasara. A nan zan tsaya. Abin da na faɗi bisa ga daidai, Allah ka bani lada da ni da ku gabaki ɗaya. Abin da na faɗi bisa kuskure, Allah shi gafarta, shi a cikin zukata. Allah shi sa ma rayuwa, Allah ya sa ma wannan